Ana ta cece-kuce kan ramewar Hadiza Gabon, asirin 'yan Kannywood ya tonu, Ibrahim Sinana ya fasa ƙwai. Bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararren ɗan TikTok ɗin kuma shahararren ɗan Kannywood, wato Ibrahim Sinana, ya fito ya fasa ƙwai, ko kuma in ce ya tona asirin 'yan Kannywood akan abubuwan da suke yi. Da farko dai ya fara da cewa Kannywood yanzu ta zama ta munafukai, sannan kuma gidan rashin mutunci, sannan kuma ba a son ci gaban wasu. Sannan ya ƙara da cewa yanzu na sama ba sa duba na ƙasa domin a taimake su. Sannan ya ƙara da cewa yanzu an ba wa Kannywood wata kwangila akan NNPP, ko kuma in ce NNPP ne suka ba wa Kannywood wata kwangila. Inda Ibrahim Sinana yake cewa a kwangilan nan abin da ya kamata a yi shine tunda NNPP a Najeriya take, Kannywood ma a Najeriya yake, sai a haɗu a taimaka wa mutane. Amma ina masu sauraron mu, ba zan ji cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane wa idon ku. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mai magana naku Ibrahim Sinana, na sake dawowa. Yau magana ta zan yi ta ne akan Kannywood. Gidan tsurku, gidan munafunci, gidan da ba a ƙaunar juna. Ina cikin duba bidiyo sai na ga wani bidiyo abokina ya yi wallafa bash ƙaya na magana NNPC. An samu kwangila mai tsoka amma da sunan Kannywood. NNPC ɗin nan a Najeriya take, Kannywood ɗin nan a Najeriya, kuma NNPC ɗin nan suna da members su, Kannywood suna da members su. Kaga ko ina ɗan Najeriya zai iya morar wannan aiki ko ta ko ina. Amma saboda tsabagen munafunci irin na wasu da suke ganin su shafaffu da mai ne, ta ƙasa suke karɓar kwangilar da sunan kuma Kannywood. Mu kuma 'yan Kannywood ne wanda duk duniya mu su da karɓar kuɗi, mu kuma da karɓar zagi a wajen mutane. Su suna karɓar kuɗi, mu muna karɓar zagi a wajen mutane. Muna fitowa media mai taɓaɓatu, su kuma san can suna cin clean money. To listen to me very carefully, ku munafukan cikin Kannywood. Billahi allazi la ilaha illa huwa, an yi na farko, an yi na ƙarshe. Duk wanda zai je ringa karɓar kwangila da sunan Kannywood, kuma Kannywood ɗin manya-manyan jigajigan Kannywood ɗin da suke faɗi tashi ban sani ba. Wallahi duk ran da ƙwai ya fashe, ko kamfanin wala producer ko kamfaninsa, idan ba an muka samu labari ba, sai mun nuna mai cikakkun 'yan tasha ne mu. Wallahi tallahi sai mun ci uwar mu talla ada waje. Ba zai yiwu ba tun da ƙuruciyarmu muke bautawa wannan kamfanin har muka tsufa, amma da yake wasu tsinannu shafaffu da mai, ku je ku karɓo kwangila irin wannan ba tare da Kannywood ta sani ba. That is why ba ma ci gaba. Could you believe inda ƙasashen da suka ci gaba ne, zama za a yi a conference a san yadda za a yi abu mai kyau. Mu kullum kuɗi, ya za a yi mu karɓi kuɗi, wancan bai sani ba, wancan bai sani ba. Jama'a ku yi haƙuri, za ku daman zagin nan da kuke gani mun iya shi, kawai ba ma yi ne. Wallahi duk wani producer ko wani kamfani da ya je karɓi wannan kwangilar ba tare da an sani ba, aka yi na munafunci, Allah sai mun ci uwar mutum la'ada waje. Ubansa in na gwal ne, sai mun ci kutumar ubansa kowaye. Mun daina daga kafa, mun daina kare Kannywood din. Duk wanda ya shirya, mun shirya mu ma, ko ta ina ta balle dan kutumar uban munafukan ciki. Mu za a ringa yi munafunci? Mu nan muna karɓar jifa da tsinuwa a hannun jama'a da malamai. Ku nan kuna karɓar kuɗi da danshi danshi da jammiya kuna ci da ku he iyalinku a hannun gwamnati. To ƙarya kuke. As long as wannan ƙwai yana fashewa, irin wannan ƙwai yana fashewa, wallahi ko ina muke sai mun dawo gida, sai mun tada tarzomar da billahi lazi sai an jawo abin da za a koma baya, sai an jawo abin da za a dakatar da Kannywood din, uban kowa ya fita zafin nema. Wannan ai iskanci ne, wannan ai rashin mutunci ne. Ga yaran mutane nan kun.
To Allah, to bari mu gani. Su kansu NNPC ɗin ai ya kamata. To yanzu ka duba irin bidiyon da Bash Kaya yi. Na tabbatar wanda suka karɓo kwangilan nan ba su san sunayen kamfaninnukan da Bash Kaya yi aiki a cikinsu ba. Wallahi ba su sani ba, ba su da experience akan irin wannan abin. Amma kaga da yake shi ba wani ba ne, mutane da muke da wanda suke da experience, kaga ana nema a dankwafe su. Kawai mu we are after money, ba ruwanmu da wai namu ya samu. A'a, kawai mu haɗama ce a cikin Kannywood ɗin mu kawai. Ba mu san darajar kanmu ba, sai dai bakin ciki. Sai dai in wane ya fito a kafa kyamara, mun koruwa ne daga yau ba dan cikin mu ba ne. Amma in samun ya zo sai a ɓoye. Mu kun bamba can a gefe. To za mun fara fitowa da ku kenan. Ku ringa mana munafunci da sunan wannan kamfani namu. Mu ma members ne kuma muna da say. Ba wani ɗan iska da zai kare mana wannan bita da kullum ba mu ci uwarsa la'ada waje ba. Babu shi wallahi. Munafukan banza, munafukan wofi. Bari mu ga abin ya faru. Sai mun ringa kafa hotunan ku muna nuna wa duniya ku ne ɓata garin Kannywood. Duk irin munafukan nan su ne suke kiran 'yan mata hotel. In aka tashi sai a ɓata wanda ba san hawa ba san sauka ba. Su suke lalata Kannywood ɗin, saboda su kawai ba ruwansu da su yi mai kyau. Su dai kawai in tunda an san su a fuska, gwamnati ta san su, da su take mu'amala, ya su ringa karɓo kwangila da sunan Kannywood. To ma ga ɗan kutumar uban da zai kare mana irin wannan bita da ƙullon, mu ma ba mu fito mun yaga shi a media ba. Ba mu fito mun tsine mai ba, mun nuna wa duniya munafiki ne. Bai mu fito mun nuna wa duniya la'ananne ne shi ba. Sai musulunci a baki, zuciya kuma ta Fir'auna ce. Burinka kawai ka kun zama 'yan tsaki, 'yan tsantsa ko samu ka kidangi. Sai dai wannan ya samu ya koma daga shi sai iyalinsa sai karuwansa. Sai karuwansa. Sai haka suke kawai. To za mu gani, mu zuba mu da ku. Tunda abin naku munafunci ne, to mu kuma muna da babatu, mu kuma muna da wannan baki, za mu fito. Kuma alhamdulillah, daidai gwargwado Allah yana ya ba mu mutanen da suke sauraron mu. To za mu ci gaba da caccakar ku dan uwarku, ku ci gaba da munafuncin. Bari mu ga harkar nan da Bash Kaya ya faɗa ta NNPC ɗin nan ta tabbata. Bari mu ga suwaye a gaban. Mu kuma mu fito mu aibata kowa a gaban duniya. Munafuncin banza, munafuncin wofi. Mun gaba bautawa harka dan ga munan mun tsufa, amma yan iska kawai wanda suka zo baya bayan mu ma da yake kawai iya. Mun gama karɓar dukan daɗin kuma ku kuke karɓa. To ƙarya ne, ƙwai ya fashe. Ai ba zai yi ban gama shan duka kuma daɗin ya zo a ce ba za a yi da ni ba. Ƙarya ne, wallahi ƙarya ne. Duk girman ka inda da kai a cikin munafukai na zagi uwarka wallahi. In tsalle kai aka shimfiɗa duniya yana tona ma asiri a idan duniya dan uwarka kowaye kai. Ni fa ba ni da wani mai girma fa a idan Kannywood. Bari in gaya muku. Ba wani wanda nake gani wanda ba zan iya gaya mai magana face to face ba. Shi ma Ali Nuhu da kuke gani ina faɗan yana yawan maganarsa saboda na san mutum ne jajirtacce mai son ci gaban Kannywood din. Amma da irin ku ne, da irin zuciyar ku ce da shi, da tuni mun ma mun yi warwatsi da shi. Amma saboda mun fuskanci yana da kishin harkar ne, kuma mutum ne mai son jama'a, shi yasa kuka ga muna bashi respect 100%. Amma za ku munafukan cikin mu za mu warware ku. Na gaya muku babu shekaru, babu wani wai wai kai wai wai kwarjini da zaka ba wani kwarjini da wani zai mun a Kannywood wai yayi rashin gaskiya ban daga hannu na zagi uwarsa da ubansa ba. Babu shi. Muna bari muna wulaƙanta, muna sana'ar da ba a talauci a cikinta. Duk wata sana'a da ka sani in dai irin tamu ce ta fim, duk ka je ka duba ta duniya ba a talauci. Amma mu nan mun fi kowa talauci da saboda san zuciya, saboda munafunci.
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine Ana ta cece kuce akan ramewar Hadiza Gabon bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wata shahararriyar 'yar TikTok ta fito tana magana akan ramewar Hadiza Gabon, inda ta fara da cewa ita a gaskiya masoyiyar Hadiza Gabon ce, ko me zai faru sai ta gaya mata gaskiya saboda ramewar da ta yi gaskiya bai mata kyau ba. Sannan ta ƙara da cewa 'yan uwanta ko kuma ƙawayenta ba su gaya mata illar surgery ɗin da ta je ta yi ba. Sannan ta ƙara da cewa wanda ya bata kuɗin nan ma ba son ta yake ba, domin kuwa inda son ta yake yi ba zai bata har wannan kuɗi ba ta je ta yi wannan surgery ɗin. Masu sauraron mu, ba zan ji cika surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane wa idon ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Momi Jiga, kamar yadda kowa ya sani. Da Allah zan dan yi ba da wani saƙo ne, kuma ina son saƙon nan dan Allah masoya Annabi, dan Allah saƙon nan ya je idda nake so. Zan yi magana ne akan Hadiza Gabon da mutanen da suke ƙarƙashin Hadiza Gabon. Hadiza Gabon, gaskiya da na kalli hoton ki, ni masoyiyar ki ce, kuma ina jin ban taba ji ina ƙaunar wata industry sama da ke ba. Ni babbar masoyiyar ki ce a cikin rayuwarki, amma wallahi yau na kalli wasu hotuna naki ba su min daɗi kuma ba su sun mutukar bani haushi, saboda ni a tunanina duk wanda yake tare da kai, in dai ba zai baka shawara ta gari a mu'amalar da kuke ba, to wallahi shi rayuwa da shi bata da amfani. Masoyanki waɗanda kuke tare da su, kina kallon su a matsayin masoyanki ne, aminanki ne, mu wallahi makiyanki ne. Lokacin da kika je kika yi surgery farko, ya yi miki kyau, kin fito a mai kyau ɗinki, kin zama a Hadiza Gabon ɗinki, amma dan Allah yanzu ki kalle ki a yanzu, shin Hadiza Gabon ɗin da na sani ne ko kuma a wata ce aka canja da ita? Lokacin da zaki surgery, babu wanda ya baki shawara a cikin aminanki? Sannan babu wacce ta ce miki kada ki yi wannan abin kika zai illatar da ke? Ko kuma likitan da kike mu'amala da shi, shi bai baki shawara akan cewa wannan surgery din kika zai taba miki lafiya ki kuma zai baki illa ba? Wallahi duk wanda ya ɗauki kuɗi ya baki kika je kika yi wannan abin, wallahi makiyinki ne. Wallahi yana da damar da zai iya kashe ki da hannunsa, ba wai sai an ce masa ba, sai an fito da wata hanya ba, saboda wannan ai wani yaƙi ne da aka yi miki na ƙasa. An ɗauki kuɗi an baki ko don ki burge shi ko ki burge ta, su kuma wanda suke tare da ke sai su ci arzikinki. Yanzu gudun ki za su, saboda me? Yanzu kin zama abun gudu a gurin al'umma, mutane kowa ya ganki gudun ki zai yi. Kalle da kyau koma ki kalle da kika dawo. Dan Allah dan Annabi, mutane ku ankara da duk wanda yake tare da ku, ko ma waye, ko da naku ne na jinin ku, ku ankara da mutane.
To masu sauraron mu, a nan muka ƙarƙare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanunsu. Kun ji cewa Ibrahim Sinana ya tona asirin 'yan Kannywood, ko kuma in ce ya fasa ƙwai. Da farko dai ya fara da cewa yanzu Kannywood ta zama ta munafukai, ba a ƙaunar juna. Sannan ya ƙara da cewa shi dai dole ya faɗi gaskiya, domin kuwa yanzu Kannywood ta lalace, da ne aka yi Kannywood, amma yanzu duk munafukai sun cika ta. Sannan ya ƙara bankaɗo wani sirri na cewar an ba wa Kannywood kwangila, inda babban wannan jam'iyya NNPP ta ba wa Kannywood kwangila, inda Malam Ibrahim Sinana ya ce ai abin da ya kamata a yi a taimaki wanda ba su da ƙarfi, amma su sun je suna cin kuɗin su ya su ba sa taimakon kowa. Sannan kun ji cewa ana ta cece kuce akan ramewar Hadiza Gabon bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wata shahararriyar TikTok ta fito tana magana akan ramewar Hadiza Gabon, inda ta ce ita a gaskiya ramewar da Hadiza Gabon ta yi bata ji daɗi ba, domin kuwa ramewar nan kwata-kwata bai mata kyau ba. Sannan ta ƙara da cewa wai Hadiza Gabon ba ta da masu faɗa mata gaskiya ne, ko kuma ba ta da 'yan uwa ko kuma ƙawaye da za su gaya mata abu ta ji. Sannan ta ƙara da cewa wanda ya bata kuɗin nan ta je ta yi surgery ɗin nan a gaskiya ba son ta yake ba. Masu sauraron mu, kar dai ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.